أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana ranar yau, wato 15 ga watan Ramadan, shekara 1441 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A jiya mun tsaya akan aya ta 59 a cikin Suratul Baqara. A yau za mu tashi akan aya ta 60 a cikin wannan surar. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا، فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
وإذ استسقى
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا، فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah Maɗaukakin Sarki cikin jerin ni'imomin da yake ba mu labari ya ma Bani Isra'ila yake cewa: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Wannan shine wa iz na takwas a cikin jerin wa iz wa iz inda Allah Maɗaukakin Sarki ya jero wa Bani Isra'ila. Abu na takwas, Allah Maɗaukakin Sarki ce: وإذ استسقى موسى لقومه. Ku Bani Isra'ila da kuke rayuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tuna jerin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma iyayenku a lokacin da istasqa Musa liqaumihi, Annabi Musa alaihi salam ya nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya shayar da mutanensa. Banu Isra'ila lokacin da suke cikin ɗimuwa suka rasa abinci, suka tambayi Annabi Musa, to ina za mu samu abinci? Annabi Musa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu da almanna salwa. Suka tambayi Annabi Musa, ga zafin rana, Allah ya turo musu girgije. Annabi Musa, ina tufafi? Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su tufafin da bai yin datti, bai tsuha, sa'an nan kuma a yanayin yadda ɗan adam yake yana ƙara girma, wannan tufafin ma na ƙara girma. To sai suka ce, to ina ruwan sha kuma? Allah Maɗaukakin Sarki nan ma Annabi Musa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ce, faƙulna, sai muka ce wa Annabi Musa, idrib bi asaka alhajar, ka bugi dutse da sandar nan taka. Annabi Musa sai ya bugi dutse da sandarsa, fanfajarat minhu ithnata ashrata ainan, ithnata ashrata ainan, wato marmaro 12, fanfajarat, sai suka fito, minhu, daga wannan dutsen da Annabi Musa ya daka da sandarsa. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowane yanki na mutane sun san mashayarsu na wannan marmaro. Allah ya ce, kulu washrabu, ku ci daga almannu wassalwa da ake saukar muku, sa'an nan kuma ku sha daga wannan ruwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya bubbugo muku daga dutse, min rizqillahi, Diga arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku. Wala ta'thaw fil ardi, don haka kada ku rinƙa tafiya a cikin ƙasa, mufsidina, kuna masu yawaita ɓarna a cikin ƙasa. Wannan wani ɓangare ne na ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu a hannun Annabi Musa alaihi salam, don ba kasafai ake samun ire-iren waɗannan abubuwa suke bayyana ba sai a hannun waɗanda suke annabawa na Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi Musa duk abin da ya roƙa, Allah Maɗaukakin Sarki yakan amsa masa akan al'ummansa. A lokacin da suka buƙaci ruwa, suka tambayi Annabi Musa, ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna musu mu'jiza ta annabta da aka baiwa Annabi Musa. Daga ciki Allah sai ya ce wa Annabi Musa, "Idrib bi asaka alhajar, ka ɗau sandarka ka bugi kowane dutse da kaga dama kawai." Wato a duk lokacin da suke tafiya, idan suna buƙatar ruwa, Annabi Musa yakan kalli kowane dutse kawai. Allah ya bashi wannan damar. Idan ya bugi wannan dutsen, sai wannan dutsen ya fito da marmaro, ko mai ƙanƙantar wannan dutsen ko mai girmansa, sai ya fito da marmaro 12. Shi wannan marmaro 12 adadi ne na ƙabilun Bani Isra'ila. To shikenan, Annabi Musa alaihi salam ya yi haka, sai wannan marmaro 12 suka fito, tare da cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da damar ya shayar da su wannan ruwan ba tare da sai an yi wani aiki. Amma Allah yana gwada wa mutane cewa kowane abu yana da sababi, yana da dalili. Kada ɗan adam ya zauna haka nan kawai ba ya ce ba zai bi asbab ba, ba zai bi dalili ba, haka nan kawai zai samu abu. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki akwai abubuwan da suke ba tare da sai an kawo asbab ko dalil ba, amma akwai abubuwan da Allah ya bar a hannunmu. To wa'annan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka mana iko a kansu, ba za ka zauna ka ce kana buƙatar Allah ya zo ya maka wannan aikin shi da kansa ba. A'a, Allah ba zai yi wannan ba. Dole sai ka yi wannan aiki, tunda ya baka damar samar da wannan abun ta hanyar yin wannan aiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Fanfajarat minhu ithnata ashrata aynan qad alima kullu unasin mashrabahum. Malamai suka ce, to wataƙila mai tambaya zai ce, a'a, to ai marmaro guda ɗaya ta wadace su, don menene sai ya zamanto marmaro 12? Malamai suka ce hikimar ita ce, a duk lokacin da mutane suka yawa akan abu guda, to akan samun tashin tashina da kuma rigima akan wannan abun. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki da hikimarsa sai ya fitarwa kowace ƙabila, dai ya zamana babu gardama, babu tashin hankali a game da mashayarsu. Kowace ƙabila ga inda za su ɗebi ruwansu. Qad alima kullu unasin mashrabahum. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu, "Kulu washrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin." Amma kada ku yi amfani da wannan damar da aka baku, ku zamanto kuna yaɗa barna a cikin ƙasa. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana Bani Isra'ila, kuma ya hana dukkan wata al'umma. Kada mutum ya yi amfani da ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ta hanyar saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma taimakawa waɗanda suke masu saɓon Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga ni'imar Allah. Don duk abin da ka samu, mulki ne, ko kuɗi ne, ko ɗaukaka, ko lafiya, ko ilimi, to abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baka amanar ka kula da shi. Amanar ita ce ka yi amfani da shi akan hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara maka. Ba kai za ka tsara wa kanka ba, Allah ya riga da ya tsara maka hanyoyin da za ka bi ka gudanar da mulkinka ko ka ɓatar da dukiyanka. Shi yasa Allah ya ce, "Wala ta'thaw fil ardi mufsidin." Da ta'thaw da mufsidin duk barna ce, amma sabida a nuna wato girman hanin da Allah Maɗaukakin Sarki yi, sai ya haɗa wa'annan lafuza guda biyu wa'anda suke mabambantan lafuza, amma ko ma'anarsu guda ɗaya. Allah ya ce, "Wala ta'thaw fil ardi mufsidin." Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Sai abu na tara cikin jerin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya jero a nan, Allah ya ce wa idh qultum ya Musa, ku tuna kuma a lokacin da kuka ce ya Musa, wato wai lokacin da iyayenku suka faɗa tamkar ko kuka faɗa, da ɗabi'unku da ɗabi'unsu da halayenku da halayenku abu ne guda ɗaya, abin da suke yi kuma irinsa kuke yi. To lokacin da qultum kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu iya haƙuri akan abinci nau'i guda ɗaya kacal ba. Fad'u lana rabbaka, don haka ka roƙan mana Ubangijinka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ardu, na diga abin da ƙasa ke tsirarwa, min baƙaliha, na ganyayyakin wannan ƙasar, wato iri su salat, iri su cabbage da sauransu, su ne baƙaluha. Wa qithaiha, da kuma dumar da ƙasa ke fitarwa, kamar iri su kankana, iri su kabewa, duk wa'annan suna daga cikin qitha. Wa fumiha, da kuma wa'an suka ce alfum shine tafarnuwa, wa'an suka ce alfum shine alkama. To wa fumiha, da alkamarta ko kuma tafarnuwanta, wa adasiha, da kuma wakenta, wa basaliha, da albasa. Waɗannan abubuwa su ne suke buƙata a madadin abincin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu na almanu da salwa. Qala, sai Allah Maɗaukakin Sarki ce musu, astastabdiluna, yanzu za ku nemi musanya, allazi huwa adna, a musanya muku abin da yake shine mafi ƙasƙanci, shine wanda yake ɗan ƙanƙani, ɗan ƙarami, billazi huwa khair, da abin da yake mai ƙima, mai daraja, mai martaba. Ihbitu, to in dai wannan kuke so, to ba sai an saukar muku daga sama ba, wannan ɗin ai ku sauka kawai Misran, kowace ƙasa ma ku je kawai. Fa inna lakum ma sa'altum, lalle kuna da abin da kuka tambaya, kowace ƙasa kuka je za ku samu. Amma shi almannu salwa a duk duniya ba inda za a samu sai wurin ku. Amma wannan abin da kuka nema kowace ƙasa suna da wannan, don haka ku je kowace ƙasa kawai ku je ku yi noma ko ku saya. Wa duribat alaihim dhillatu, Allah Maɗaukakin Sarki ce diga nan kuma da suka yi wannan butulcin, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya game su da azillatu, ƙasƙanci, wal maskanatu, da talauci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, sa'annan kuwa suka dawo da fushi daga Allah Maɗaukakin Sarki. Zalika, hakan, wato ƙasƙanci da talauci da fushin Allah, hakan ya samo asali ne bi annahum, don lalle su ɗin Yahuda, Bani Isra'ila, kanu yakfuruna bi ayatillahi, sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah. Dalilin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya musu uƙubar ƙasƙanci da talauci da kuma fushinsa. Wa yaqtuluna nabiyina, sa'annan kuma suna kisan annabawa, bi ghairi alhaq, ba tare da cancanta ba. Zalika, abin da yasa suke kafircewa ayoyin Allah har ya kai su ga kisan annabawa kuma, hakan ya samo asali ne bima asau, don sabon Allah da suka fara, wa kanu ya'tadun, suka kasance suna ƙetare iyaka. Ku duba ku ga Allah Maɗaukakin Sarki, wato tun a farko ya ce ga yadda yanayin yadda Bani Isra'ila suke. Abu na farko, wa idh qultum ya Musa, wato Annabi Musa alayhi salam, ko manzon Allah ma ba za su kira shi da cewa manzon Allah ko annabin Allah, a'a. Allah Maɗaukakin Sarki da kansa idan yana kiran sunan manzanninsa yakan musu alkunya, ya musu laƙabi, ya Rasulallah, ya Nabi Allah, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ko ba haka ba? Amma su Bani Isra'ila, ya Musa kai tsaye, kamar ɗansu, kamar su suka raɗa masa wannan sunan, ya Musa.
To wannan yana daga cikin wato rashin kunya na Bani Isra'ila. Annabawan Allah ma ba sa raga musu. Suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin. Kun ga wani butulci kuma ko? Abincin da Allah Maɗaukakin Sarki yake saukar musu daga sama, duk duniya ba inda za a samu wannan abincin na almannu da salwa. Suka ce kai, haba, kullum abinci iri guda ɗaya, kullum abinci guda ɗaya, almannu salwa, almannu salwa, mun gaji da wannan. Suka ce ma lan nasbira, ba za mu iya haƙuri ba. Suka kore magana haƙuri, cewa duk ba yadda za a yi masu yi haƙura da wannan abinci, kamar su suke samarwa kansu. Yau ko kai kake samarwa kanka, ai bai kamata ka yi irin wannan izgili ba. An hana idan ko da abinci aka kawo maka, abincin nan bai gamsar da kai ba, idan ba za ka shi ba, ka shi shiru kawai ka ƙyale. Amma ka kushe abinci, arziki na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda babu abin da Allah Maɗaukakin Sarki wato yake azabtar da ɗan adam sama da yunwa. Shi yasa hatta a cikin wutan jahannama, mutanen da ke cikin wutan jahannama sun kasa haƙuri da wato su haƙura da yunwa saboda azabar wutan jahannama da ke ƙona jikinsu. Amma yunwan nan ta addabe su, suka kasa haƙuri sanda suka nemi a kawo musu abinci. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. To ba abin da yake da irin wannan uquba sai yunwa. Wuta na ƙona jikin mutum, amma kuma yunwa tana damunsa, yana buƙatar abin da zai toshe yunwan nan a cikin cikinsa. Don haka idan ka haɗa mutane da yunwa, to ka musu uquba ta ƙarshe, ka musu uquba ta ƙarshe. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka. Suka ce ka roƙan mana Ubangijinka. Wai Ubangijinka, su ba ubangijinsu ba. Kun ji wani rashin kunyan ko? Fad'u lana rabbaka, ka roƙan mana ubangijin naka. Kamar su ba Allah ba ne ya halicce su, su suna da wani ubangiji daban, suna da wani abun bautan daban. Amma yanzu Annabi Musa kamar yana tilasta su ne, da haka ka roƙan mana ubangijin naka, yukhrij lana mimma tumbitul ardu, sai ya fitar mana abin da ƙasa ke tsirarwa. Abubuwan da suka nema su ne a wato baƙaluha, ganye, wa qithaiha, da kayan marmari irin su kankana da sauransu, wa fumiha, da tafarnuwa, wa adasiha, da wake, wa basaliha, da albasa. Wa'annan abubuwa guda biyar shine abin da suka buƙata. Sun tuna da rayuwarsu a lokacin da suke ƙasar Misra ƙarƙashin bauta na Fir'auna, sai suka gwammace da su koma irin wannan rayuwar. Qala, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Da haka wato Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗakar da su, yana tsawata musu, ya za a yi a baka abun arziki, sa'an nan ka zo ka yi butulci, ka je abin da yake ƙasa da haka kake buƙata? Wannan ya kai makura wurin butulci da kuma rashin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya maɗaukakin sarki ya ce musu to irin nau'ukan nan na abinci ba a sauko da su daga sama. Dama abin da yasa aka saukar musu da almanna wa salwa saboda babu shi a ƙasa ne. Da akwai shi a ƙasa da ba sai an saukar musu ba. Amma yanzu tunda wannan abin da suka nema abu ne wanda ake shukawa a ƙasa, sa'an nan ya tsiro, sa'an nan a girbe a kai kasuwa ko a je a girka, to shikenan su ma sai sun bi wannan tafarkin. Kamar dai da muka yi bayani a baya, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka hanyar da zaka samo abu da kanka, to shikenan Allah ba zai zo ya samar maka da wannan abun ba. Amma tunda almanu da wasalwa babu shi a duniya, Allah Maɗaukakin Sarki yana so ya arzuta su da wannan almanu wasalwa, to ba yadda za a yi su samu sai an saukar musu daga sama. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rinka saukar musu daga sama. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ku je ku tafi ku shiga kowace ƙasa, za ku samu abin nan da kuka roƙa. To dalilin haka Allah Maɗaukakin Sarki wato ya azabtar da su akan wannan cewa da suka yi lan nasbira ala ta'amin wahidin ɗin nan. Wannan ya jawo musu Allah Maɗaukakin Sarki ya azabtar da su, saboda me? Ba su gode wa Allah Maɗaukakin Sarki ba. Allah ga ƙa'idarsa, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ko ba haka ba? Da sun tsaya Sun nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan abin da Allah ke saukar musu, to da sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu banda wannan ɗin ma, a sauko musu da wani nau'i na abinci wanda ya fi wannan ma daɗi watakila da yawa kuma. To amma tun da su a madadin su gode wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga kaɗan ɗin da suka samu, to sai suka ga gara su ma Allah Maɗaukakin Sarki butulci kawai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce to saboda rashin godiyan da suka ma Allah Maɗaukakin Sarki, na farko dai ya ɗauke wancan abincin. Abu na biyu kuma, wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗe su da azilla, ƙasƙanci, wal maskana, da kuma talaushi. Wato ba wai shi ba Yahude ba wai dole sai ya zauna bai da naira shine talaushi ba. Kun san shi talaushi wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yakan sa shi a zuciyar ɗan adam. Haka nan ma wadata, Allah Maɗaukakin Sarki yakan sa shi a zuciyar ɗan adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afaf wal ghina. Ya Ubangiji, ina roƙonka alhuda, shiriya, wattuqa, da tsoron Allah, wal afafa, da kamewa, wal ghina, da wadatar zuci. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka wadata ta zuciya, to kai mawadashi ne, kafi wanda ya tara biliyoyi ya ajiye, kai kuma baka da naira ɗaya a aljihunka, baka da komai a akawun ɗinka, amma kuma kafi shi wadata. Hakanan kuma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mutum da talaucin zuci, to wallahi a tara masa abun duniyan nan gaba ɗaya zai ga shi yana buƙatan ƙari. Kamar yadda muke gani a yau, mutanenmu gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce mu a duniyarmu yau talaucin zukata. Talaucin zukata, don idan muka duba rayuwarmu na yanzu da rayuwar magabata, ba yadda za a yi wai wanda yake rayuwa a yau yana kukan talauci. Ina talauci yake? Ina mu ina talauci? Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana arziki da dukkan hanyoyin samu da ni'imomi gaba ɗaya, amma muna kukan talauci, muna kukan talauci. Ɓarawo idan aka kama ɗan fashi da makami sai ya ce ai rashin aiki yi ne. Idan aka kama ɗan kidnapping sai lauyoyi su tsaya su ce rashin aikin yi ne, gwamnati bata samar da ayyukan yi ba, kamfanoni kaza da kaza da kaza. Wannan ba ɗaurewa ɓarayi gindi ake yi ba? Kowa ya taso sai ya ce talauci, talauci. Wani iri talauci? Talaucin zukata. To shi yasa Yahudawa duk arzikin da suke da shi, za ka ga diga tufafinsu za ka gane su matalauta ne. Ba zai taɓa ɗinka maka tufafin da zai suturce jikinsa gaba ɗaya ka ga tufafi na ƙima da martaba ba. Za ka gansu a wulaƙance, tufafi wanda yake na wulaƙanci, na talauci. To Allah Maɗaukakin Sarki shi ya aza musu wannan. Sa'an nan kuma ƙasƙancin da Allah ya sa su a duniya, a kowane lokaci su suna ƙarƙashin waɗansu mutane. Yanzu duk abin da suke son aiwatarwa sai su biyo ta ƙasar Amurka. Ga sunan Isra'ila ita ce ƙasarsu, ko ba haka ba? Nan ne suka tattaru, suna da kuɗi, suna da abubuwa da yawa, amma ba su isa su yi wata magana ba, sai dai su biyo ta Amerika ta musu wannan maganar. Duk abin da suke buƙatan yi a duniya sai dai ƙasar Amerika ta yi ko ƙasar Ingila. Sauran ƙasashen Turawa dai nan ne za su mamaye su rinka magana da bakinsu, amma su su fito su yi magana da bakinsu, ai magana su ba tasiri, ba wanda ke kallon su da kima a duniya. Don haka haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi su. Don haka shi ɗan adam Allah yakan yi shi wani lokaci maganarsa tana da tasiri, ba wai don yana da kuɗi ba, ba don mulki ba, amma idan yi magana sai kaga mutane ana sauraron maganarsa. To amma su Bani Isra'ila, Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe musu wannan daraja. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sa'annan kuma suka dawo da fushi na Allah Maɗaukakin Sarki. Da su Allah Maɗaukakin Sarki yana son su, yana martaba su, yana karrama su, amma da suka yi wannan butulcin, daga nan Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fushi da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga fushin Allah. To kamar mai tambaya ya ce, ya Ubangiji, me yasa Banin Isra'ila suka yi haka har ka musu iri wannan haka? Allah Maɗaukakin Sarki ce ai zalika, hakan ya samo asali ne bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi alhaq. Sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah.
Kamar da yadda muka karanta a baya, diga wa'iz wa'iz nan, duk lokacin da Annabi Musa ya kawo musu abu, sai sun kafirce wannan abun daga ƙarshe. Duk lokacin da Allah ya kawo musu wata aya, sai sun kafirce wannan aya. Yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, suna kashe annabawan Allah ba bisa ga cancanta ba. Wato bighairi haqqin nan ya zo ne kaman ƙarin bayani ne, amma da zaran an ce an kashe annabin Allah, ai ka san kowa ya san annabin Allah ba zai aikata abin da ya cancanta a yanke mar hukuncin kisa ba. To kamar aka ce, to menene annabawan Allah suka yi? Allah maɗaukakin sarki ce bi ghairi haqqi, ba tare da komai ba, ba tare da laifin wani abu ba, ba abin da suka yi, haka nan kawai suka kama annabawan Allah suka kashe. An rawaito cewa Bani Isra'ila sun kai wani lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko musu annabawa da yawa, amma da safiyar Allah kafin zuwa hantsi, zuwa azahar, Banu Isra'ila a ƙasarsu sai sun kashe annabawa 70, su kashe annabawa 70 kafin su fita zuwa kasuwanninsu da harkokinsu. Diga wayewar garin Allah zuwa lokacin da za su fita, sai sun yi ta'addanci na kashe annabawa ɗaya har 70. Annabawan Allah sun san kuma annabawan Allah ne. To kun ga wa'annan mutane sun kai makura. Allah maɗaukakin sarki shi dalilin da ya sa ya aza musu wannan uquba ta har abada. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. To me yasa suka kai ga haka wani ta'addanci? Allah ya ce da kaɗan da kaɗan suka soma. Su ma ba lokaci ɗaya wai zukatan suka ƙeƙace suka kai matsayin za su kashe annabawan Allah ba. A'a, ba da haka suka fara ba. Zalika bima asau, dan sun kasance da farko dai suna sabon Allah kaɗan kaɗan, suna ganin sabon Allah da suka yi bai taka kara ya karya ba. A kwana a tashi, a kwana a tashi, har sabon Allah ya kai ƙololuwa inda mutum zai iya kaiwa. Ina mutum zai iya kaiwa wurin sabon Allah bayan kashe annabin Allah? Wani abu kuma za ka yi sama da wannan na sabon Allah? Akwai? Babu. Don haka Allah maɗaukakin sarki shi da kaɗan kaɗan suka soma. Don haka sai sabon Allah sakamakonsa zai gada da wani sabon Allah. Matuƙar mutum yana sabon Allah, yana raina nau'uka na sabon Allah da yake yi, to a kwana a tashi sai ya kai ƙololuwa wurin sabon Allah. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka wato Allah maɗaukakin sarki ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, sun kasance suna ta'addanci. At-ta'addi shine ƙetare iyaka, ƙetare iyaka. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala farada fara'ida fala tudayyi'uha, wa hadda hududan fala ta'taduha, wa harrama ashiya'a fala tantahikuha, wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu anha. Annabi ce kun ga Allah madaukakin sarki farada fara'ida, ya farlanta abubuwa na farillu ku aikata su, fala tudayyi'uha, kada ku wulaƙanta su, kada ku yi watsi da wata farilla guda ɗaya. Duk abin da aka ce Allah ya yi umarni a aikata abu kaza wajibi ne, to kada ka yi sakashi na bari wannan wajibcin da Allah maɗaukakin sarki ya maka baka aikata ba. Wa hadda hududan fala ta'taduha, Allah ya sanya iyakoki, kada ku ƙetare wa'annan iyakokin. Allah maɗaukakin sarki ya halatta mana aure, ya haramta mana zina, ko ba haka ba? To duk wanda ya ƙetare babe na aure ya kai ga matsayi na zina, to ya yi ta'adda, ya ƙetara abin da Allah ya halatta masa ya kai inda Allah bai halatta masa ba. Allah ya halatta mana shan zuma, madara, lemu, lemu na kwalba da wanda ba na kwalba ba. To wanda ya ƙetara ya kai ga shan kayan maye, to ya yi ta'addanci. Ƙetara iyaka, ka kasa tsayawa a inda aka ce ka tsaya, ka je ka kai inda ba a ce ka kai ba, to wannan shine ta'addanci. To Allah maɗaukakin sarki ce su Bani Isra'ila suna sabon Allah kuma suna ƙetare iyaka. To don haka anan wato wajibi ne mu yi hattara game da rayuwar Yahudawa a yau, yadda suka kawo mana abubuwa a cikin rayuwarmu. Idan muka duba abubuwa da yawa sun nuna mana, sun sa mu mun koma sabon Allah, muna ganin shi tamkar ba sabon Allah ba. Ta hanyoyi daban-daban suka biyo mana abubuwa da yawa. Yanzu ba ma ganin sabon Allah, muna ganin su wayewa ne, sanin ya kamata ne, Wato idan mutum ya waye, wai kaga yana waɗansu abubuwa hakan nan. To sai mun yi hattara. Saɓon Allah da kaɗan da kaɗan da kaɗan mutum zai wuce gona da iri, da ƙarshe zai kai matsayin da Allah zai yi fushi da shi. Idan har saɓon Allahnka ya kai Allah ya yi fushi da kai, to ba za ka taɓa samun hanyar tuba ba har abada. To yanzu ko idan ba mu kai wannan matsayin ba, muna kan iyaka, muna gab da mu kai wannan matsayin. Saboda kun ga ai yadda ake fasadi a yau, mutane sun maida wato fasadi na zinace-zinace kayan ado, ba a maganinsa wani abu. Ɗabi'unmu sun canza, halayenmu gaba ɗaya sun lalace. A yau mutum zai je neman aure, amma idan ya je neman auren nan, wai wayewa ne, sai ya ɗau wannan wanda zai neme ta da aure, ya rinka yawo da ita a duniyan Allah gaba ɗaya. Ba a ɗaura musu aure ba, ba a yi komai ba, ya ɗauke ta ana yawo. Ina matsayin wannan? Ya za a yi hankalin ɗan adam ya kama, mahaifi hankalinsa ya kama, mahaifiya hankalinta ya kama, sa'an nan kuma shi wanda yake mai neman aure hankalinsa ya kama, iyayensa, wai duk wannan babu laifi, ba a ganin wani abu. Haba, to menene aikin Iblis ɗin? In dai Iblis zai ƙyale ku ku rinka irin wannan harkan, babu barna bata shiga ba, menene aikinsa? Ai ya zauna bai da aiki a duniya kenan. Iblis ya ce, na rantse ni kuma in dai ɗan adam bai kiyaye killace kansa shi kaɗai daga shi sai muharramiyarsa ba, sai wanda take ainabiya ba, matar da ba matarsa ta aure ba, sa'an nan kuwa ba muharramiyarsa ba, ita ce ainabiya. In dai wannan mutumin zai zauna da ita daga shi sai su biyu kaɗai, to ni kuma sai na game tsakaninsu. Iblis ya ce ba su isa su kubuce masa ba. Don haka hanyar kubutarka, kada ka kusanci wannan babin. To yau ba mu damu da wannan ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da wayewa ta kawo mana a yau. Duk wanda bai yi haka ba, shi wannan ba ƙauye ne, ba ƙauye ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato akwai mutane guda uku, su ne mafiya tsananin azaba ranar gobe kiyama a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Na farkonsu shine wanda ya ƙi imani da annabin Allah, sa'an nan kuma ya yi ƙoƙarin kashe annabin Allah, ko ma ya samu nasarar kashe annabin Allah, ko ma annabin Allah ya samu nasara ya kashe wannan mutumin. To wannan mutumin dai yana daga cikin mafiya tsananin azaba ranar gobe kiyama. Yau kuma watakila wani zai iya cewa a yau ai babu annabin Allah a gabanmu, ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa barin wani lokaci daga cikin lokuta, wani zamani daga cikin zamanuka, in ba akwai annabin Allah ba ko kuma wakilin annabin Allah. Wakilin annabin Allah kuma idan ka kashe shi, tamkar ka kashe annabin Allah ne, ko ba haka ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama'u warathatul anbiya'i. Malaman da suke faɗin gaskiya, suke aiki da gaskiya, suka yi ilimi, suna aiki da iliminsu, suna fitowa suna faɗin gaskiya, suna gaya mutane gaskiya, idan ka yi faɗa da wannan malamin, tamkar ka yi faɗa da annabin Allah. Idan ka samu nasarar kashe wannan annabin Allah, to ka shirya wa uquba mafi tsanani a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Idan ma annabin Allah ne ya samu nasara ya kashe ka, to ka shirya wa uquba mai tsanani ranar gobe kiyama a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Yau kuma malamai guda nawa aka kashe? Malaman addinin Musulunci guda nawa aka kashe? Kai, waɗansu ma suna zaune a gidajensu, ko maganar ma ba sa yi, min babi aula ma ashe sun tsokano ka ko sun kira sunanka ko sun ce kaza. Suna zaune a gidajensu, an tura mutane sun je sun musu kisan gilla. Waɗansu a cikin masallatai ake kashe su. Ba dai yadda ba a kashe malaman addinin Musulunci a yau a ƙasar nan ko a sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya ba. To a sai kenan aikin da Bani Isra'ila suka aikata a wannan zamanin, har yanzu sun sallada mutane akan waɗannan ayyukan. Ba ƙasashenmu na baƙaƙe ba, ba ƙasashen Larabawa ba, watakila ma gara-gara ma ƙasashen Turawa, ko wala Allah watakila su saboda ba su da malaman da yawa. Amma a ƙasashen Larabawa ma abun ya fi muni, ya fi muni, ya fi hatsari. Don haka wato wa'annan ayoyin Wato tsawatarwa ne akan shugabanninmu da sarakunanmu da waɗanda suke masu kuɗinmu da waɗanda suke ba su son gaskiya, ba sa ƙaunar malaman addinin Musulunci, suna ɓatanci akan malaman addinin Musulunci, suna tozartar da addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Na biyunsu shine wanda yake wato mai suranta hoton ɗan adam, wanda yake suranta hoton ɗan adam, ya iya zana hoton ɗan adam ko ya sassaka wani abu ya zamanto kamar hoton ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ire-iren waɗannan ma suna cikin masu tsananin azaba a wurin Allah ranar tashiyar kiyama. Malamai sun tattauna akan hotunan da ake yi na wato na zamani. Akwai waɗanda suka ce su ma suna ciki, akwai waɗanda suka ce a'a, ba su ciki. Amma dai waɗanda suke zama da hannunsu su zana hoton mutum, idan ka gan shi kai ka ce wannan mutumin shine da kansa yake zaune, to waɗannan kam malamai sun yi ittifaƙi suna ciki. Haka nan wanda zai sassaka abu. Na ukunsu shine wato jagora na zalunci, jagora wurin ta'addanci, sarki wanda yake shugabantar mutane akan zalunci. To wannan shine na ukunsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu, kada mu kasance cikin Bani Isra'ila. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya tsakanin wato labarin Bani Isra'ila da kuma abin da zai biyo gaba, sai ya yanke tsakiyar wannan labarin Bani Isra'ila, sai ya kawo mana wata nasiha. Yace innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa wallazina hadu, da kuma waɗanda suke Yahudawa suka shiga addinin Yahudanci kenan, wan nasara, da waɗanda suke Nasara, su ne Kiristoci a yau, wasabi'ina, da waɗanda suke karkatattu, man amana billahi, duk wanda ya zo ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal yawmil akhir, ya yi imani da ranar tashin alƙiyama, wa amila salihan, sa'annan ya aikata kyawawan ayyuka, to falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a wurin Allah mahaliccinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, sa'annan kuma ba su kasance masu yin baƙin ciki ba. A nan da Allah Maɗaukakin Sarki ce innal ladhina amanu, wa'anda suka yi imani, to a sai allazina, innal ladhina amanu bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, wa'anda suka yi imani da bakunansu kenan, ana magana da munafukai, ba wai sahabbai waɗanda suka yi imani ba, ba da su ake magana ba, a'a, waɗanda suke munafukai. Daga cikin munafukai da Yahudu da Nasara da Asabi'in. Su Yahudu su ne waɗanda suke ikirarin da'awa ta bin Annabi Musa alaihi salam da kuma littafin Attaura. Su ne ranar ibadarsu da ranar hutunsu ranar Asabar, su ne Yahudu. Nasara kuma su ne waɗanda suke da'awar bin Annabi Isa alaihi salam, su ne mabiya littafin Injil. Su kuma wato an gane ko, su ake kiransu annasara. A yau suka juya sunansu suka ce su ne Kiristoci, ko ba haka ba? To su wa'annan ɓangarori guda biyu duka wato suna daga cikin Bani Isra'ila ne, amma sun karkasa kawunansu. Wa'annan suka ce su Yahudawa, wa'annan suka ce su Nasara. Su Yahudu sun danganta kansu zuwa ga daga cikin 'ya'yan Annabi Yaquba akwai wanda ake kiransa Yahuda. To sai suka ce su ne sun suka danganta kansu da shi Yahuda. Waɗansu kuma suka ce a'a, wato su Yahudawa idan suna karanta littafin Attaura suna girgiza. To don haka sai suka danganta kansu da wannan girgizar, suka ce su ne masu wato masu girgiza. Ko kuma Daga cikin Yahud kuma yana ɗaukan ma'anar tuba. Annabi Musa alaihi salam yake cewa inna hudna ilaika, mu mun tuba zuwa gare ka. Wato tubabbu, kamar ashe tubabbu ko kuma waɗanda suke masoyan juna. Su kuma Nasara, su taimakon Annabi Isan da suka yi, sai ya zamanto daga al'ansar sai suka zamanto Nasara. To su gaba ɗayansu Ahlul Kitabi ake kiransu. Ya halatta addinin Musulunci mu yi mu'amala da su na auratayya tsakankaninmu, amma mu za mu auren musu, ba su za su auren mana ba. Mu mu auren musu, wannan ya halatta. Sa'an nan kuma mu ci yankansu, malamansu idan suka yi yanka mu ci yankansu, ya halatta. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, ko ba haka ba? Amma as-sabi'in, malamai suka ce su ne waɗanda suke sun haɗo wani ɓangare na addinin Yahudanci, wani ɓangare na addinin Nasaranci, suka game da kuma fahimtarsu, sai suka haɗa suka koma suka fitar da wani addini. Daga cikin addinansu sukan bauta wa taurari, waɗansu kuma suna bauta wa mala'iku. Bi ma'ana dai sun fita daga cikin addinin Yahudu, suka fita daga cikin addinin Nasara, suka rabu da addinin Ahlul Kitabi, suka koma suka rungai wani addini, sai aka kira su as-sabi'un, waɗanda suka karkata suka bar addinin su suka koma suka rungumi wani addini na zaman kansa. To Allah Maɗaukakin Sarki ce gaba ɗayansu duk wanda ya yi imani, bi ma'ana ya tuba ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi imani wal yawmil akhir, ya yi imani da Annabi, ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar tashi alƙiyama, wa amila salihan, sa'an nan ya aikata aiki na ƙure. Al-iman yana buƙatar abubuwa guda shida: imani da Allah, da manzannin Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da ranar tashi alƙiyama, sa'an nan da imani da ƙaddara. To duk wanda ya iri wannan imanin, kuma imanin ya zauna a cikin zuciyarsa, to yanzu wannan mutumin ya zamanto mumini. Sa'an nan kuma wa amila salihan, ya biyo da kyawawan ayyuka. A sai wa'annan abubuwa guda biyar na imani kaɗai ba za su wadatar ba, sai idan wannan imanin ya haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan su ne ayyuka na ƙwarai. A ga ayyukan da addinin Musulunci ya tilasta wa imani ya aikata, yana aikata wa'annan ayyukan, na magana ne ko na gaban jiki ne ko kuma na mu'amala da mutane ne, a ga wannan mutumin dai yana bin addininsa sau da ƙafa. To wa'annan ɗin falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan imaninsu da aikinsu a wurin Ubangiji. Shine kuma wannan daga cikin ladan, wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu game da abin da za su gamu da shi ranar tashi alƙiyama. Bi ma'ana kawai za su gamu da rahamar Allah. Wannan kuma zai tabbata ne tun a lokacin da suka zo mutuwa. Mala'ikun da suka zo ɗaukar ransu su za su shaida musu haka. Allah Maɗaukakin Sarki ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mala'iku idan suka zo ɗaukar ransu za su gaya musu, a'a, ku kwantar da hankalinku game da lahira, kar ku damu, ai mu muka san abin da kuke a ciki lokacin da kuke rayuwa, yanzu ma mu muke tare da ku har cikin kabari, kuma muna tare da ku har tashi alƙiyama, ba za mu rabu ba, ku kwantar da hankalinku. Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawarta muku na samun aljanna kun gaba samu. To daga nan kuma wato ɗan adam ya samu natsuwa in shi ɗan aljanna ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mumini ne yana buƙatar a gaggauta kai shi makabarta, a je a binne shi. Wannan kabarin da ake gani kaman rami ne, a'a, wato wurin hutu ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya gama tanada masa duk wani abun ni'ima a cikin wannan kabarin. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayinsa na ƙware. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su da baƙin ciki kuma game da abin da suka bari a bayansu. Abun kulawa Allah Maɗaukakin Sarki zai kula musu da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayinsa na ƙware. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah Maɗaukakin Sarki, abu na tara ko na 10 ne muke? Na 10 ko? Yawwa. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Wa iz akhadna, ku tuna a lokacin da muka riƙi mithaqakum, alƙawarinku, mithaqakum, alƙawarinku, wa rafa'na fawqakum at-tura, muka ɗaga dutse a samanku, khudhu ma atainakum, muka ce ku riƙi abin da muka baku, bi quwwatin, wato da ƙarfi, wadhkuru ma fihi, ku rinka tuntuntuni a cikin abin da ma fihi, abin da ke cikin wannan abin da muka baku, la'allakum tattaqun, don ku zamanto masu tsoron Allah. Da Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum, kun ga a yayin da muka riƙi alƙawarinku, wato kowane guda ɗaya daga cikinsu Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawari da kowane guda ɗaya daga cikin Banu Isra'ila nan. Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo maganan alƙawarin a siga ta mufradi. Da ya kamata wa iz akhadna mawathiqakum, alƙawuranku, ko ba haka ba? Amma mithaqakum, alƙawarinku, kowane guda ɗayanku an ɗau alƙawari tsakaninmu da shi. Wa rafa'na fawqakum at-tura, wato muka ɗaga dutse a samanku. Wannan wani ɓangare ne na wani lokaci daga cikin lokutan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta Bani Isra'ila. A lokacin da Annabi Musa alayhi salam ya kawo musu littafin Attaura, ya karanta musu littafin Attaura, suka ji dokokin da ke ciki, abubuwan da Allah ya wajabta da abubuwan da Allah ya haramta. Bani Isra'ila da suka karanta suka ce kai, su ba za su iya ba. Da haka Annabi Musa ya tafi da littafinsa, ba za su iya aiki da wannan littafin ba. Annabi Musa ya ce ku karɓa ku yi aiki, Allah ne ya aiko a gaya muku. Suka ce Annabi Musa, ba za mu yi ba. Gardama ta kaure tsakaninsu da Annabi Musa. Allah Maɗaukakin Sarki ce kai Annabi Musa, rabu da su. Ya sa mala'ika Jibrilu ya je ya ɗauko dutse, ya kinkimo ƙatoton dutse wanda girman wannan dutsen zai rufe wa'annan adadin Banu Isra'ila gaba ɗaya. Mala'ika Jibrilu ya zo ya tsaya da wannan dutsen a saman kansu. Sai Annabi Musa alaihi salam Allah ya umarci shi, kashe musu to su yi imani yanzu, ko su yi imani ko kuma a sako wannan dutsen ya faɗa a kansu. Suna kallon dutse, Allah ya ce wa izna taqna aljabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Suka tabbatar in ba su yi imani ba, lalle wannan dutsen zai faɗo a kansu, Allah zai sako wannan dutsen a saman kansu. Khudhu ma atainakum bi quwwatin, muka ce ku riƙe abin da muka baku da ku riƙe shi da gaskiya. Gaba ɗayan Bani Isra'ila a wannan lokacin suka faɗi suka yi sujada, amma suka yi sujada a ɗayan ɓangare na goshin suna leƙa wannan dutsen, ko zai faɗo ko ba zai faɗo ba. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tausaya musu, yasa mala'ika Jibril ya mai da wannan dutsen inda ya ɗauko. To shikenan Yahudawa suka ce to babu sujadan da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so sama da sujadan da ya ɗauke mana wannan azabar. Da Allah Maɗaukakin Sarki bai son wannan sujadar, to da ya sako mana wannan dutsen. Ita ce kuma sujada akan ɗayan ɓangaren goshi. Da haka Yahude ba Yahude ko yau idan zai maka sujada, ba zai yi sujada da goshinsa gaba ɗaya ba, zai yi sujada da ɗayan ɓangare ne, idan ma ya kama zai yi sujada. Suka ce ita ce sujadar da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so, tun da dalilin haka ne Allah ya ɗauke musu. To Allah Maɗaukakin Sarki yana gwada mu ma Yahudawa, wato Bani Isra'ila, wannan ni'imar ɗauke musu wannan dutse. Sun yi saɓon Allah da ya kai Allah ya sa an ɗauko dutse an zo an tsaya da wannan dutse a saman kawunansu, amma kuma Allah sai ya tausaya musu ya ɗauke wannan dutse. To wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, ba ƙaramar ni'ima ba ce, don ba kowace al'umma suke samun haka ba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya zo da azaba, Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Mutanen Annabi Yunus su ne kaɗai daga cikin al'ummomin da suka gabaci wannan al'umman Samun irin wannan damar. Amma duk al'ummomin da suka shuɗe, idan Allah ya riga da ya turo azaba, yanzu ga azabar su na rashin imani da annabi, to ko da sun tuba Allah bai karɓa. Sai mutanen Annabi Yunus kaɗai. Allah ya ce me yasa alƙaryar duk ba su samu haka ba? Illa qauma Yunusa, sai mutanen Annabi Yunus, lamma amanu, da suka ga azabar Allah ta zo, suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi, sai muka yaye musu azaban nan da aka turo musu, azaba kuma na ƙasƙanci. Wa matta'nahum ila hin, muka ba su tsawon rayuwa har zuwa lokacin da kowa ajalin sai. To su ma Bani Isra'ila sun samu irin wannan garabasar, kamar yadda mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam mun samu wannan dama wanda tafi ma damar da su Bani Isra'ila suka samu, amma muka yi watsi da wannan damar. Za mu ji bayani nan gaba insha Allahu. To shine Allah maɗaukakin sarki ce khudhu ma atainakum biquwwa, muka ce musu ku riƙi abin da muka ba ku biquwwa, da ƙarfi, riƙo da ƙarfi abin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Wadhkuru ma fihi, sa'annan kuma wato ku rinƙa karatun abin da ke ciki kuna tuni. Azzikru diddun nisyan, abin da ka manta da shi to shikenan shine kishiyar tuni. Abin da ko baka manta da shi ba kana tuni da shi, to wannan shine azzikru. To wannan shine alƙawarin da suka ɗaukan wa Allah maɗaukakin sarki a wannan lokacin. Allah shi dole sai sun ɗau wannan alƙawarin kafin a maida wannan dutsen, ba za a kife su da wannan dutsen ba. Suka ce sun ɗau wannan alƙawari, za su riƙe littafin Attaura riƙo na gaskiya, sa'an nan kuma za su rinƙa karanta wannan littafin. To shine malaman suke bayani a nan, menene khudhu ma atainakum biquwwa, menene riƙo abinda aka ba su da ƙarfi? Ya mutane za su yi riƙo da abinda aka ba su da ƙarfi? Malamai suka ce abu na farko, duk dokokin da ke ciki a tabbatar an tsare wa'annan dokokin, na aiki ana aiki da shi, sa'an nan kuma na bari ana bari. Abu na biyu, karanta wannan littafin da kuma sanin hukunce-hukuncen da ke cikin wannan littafin, sanin hukunce-hukuncen da ke cikin wannan littafin. To don haka idan al'umma ta koma ta zauna ba a karanta littafin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar, ba a sanin hukunce-hukuncen da ke cikin wannan littafin, to al'ummar ta koma al'umma wanda take jahilal al'umma, sa'an nan kuma ba su yi riko da abin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su ba, kamar dai yadda muke gani a yau. Shi yasa wato malamai tafsiri a daidai wannan gabar suke kawowa, da yawa daga cikin tafsirai zaka ga sun kawo hadisin da Imam Malik ya rawaito a cikin Muwadda. Hadisin Imam Malik yake cewa Abdullahi ibn Mas'ud yake gaya wani daga cikin sahabbansa, yace innaka fi zamanin kathirin fuqaha'uhu qalilin qurra'uhu. Yace kaga kai ka zo a cikin zamanin da yake wato malaman, wato kathirin fuqaha'uhu, zamanin malamansa faƙihai. Idan aka ce faƙih, malami wanda yake fitar da hukunce-hukunce a cikin ayon Alƙur'ani da kuma hadisi, yana fitar da hukunce-hukunce na matsaloli daban-daban. Iliminsa, bi ma'ana iliminsa ya kai matsayi na wanda yake imami mujtahidi. To Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa, yake gaya wa sahabinsa, yace kana zamanin sahabbai wanda su wa'annan sahabban masu wannan ilimi a cikinsu suna da ɗumbin yawa, amma ƙalilin ƙurra'uhu, zamanin nan ƙari'ansu makarantan Alƙur'ani ‘yan kaɗan suke. Ba wai wato mahaddatan Ƙur'ani ne suke da ƙaranci ba, a'a, su 90% na mahaddasan tuzuk malamai ne, sun yi haddan Alƙur'ani, ga kuma ilimi na wannan Alƙur'anin a tare da su. Kafin ka tarar da wanda ya haddace Alƙur'ani bai san hukunce-hukuncen da ke cikin Alƙur'ani ba yana da wahala. Wato ƙurra'un zamaninsu waɗanda suka haddace Alƙur'ani ba su da ilimi na Alƙur'ani ƙalilan, ɗan kaɗan ne. An gane ko? Sai ya ce masa tuhfazu fihi hududul Qur'ani, ana haddace, ana tsare iyakoki na Alƙur'ani, wa tudayya'u hurufuhu, sa'an nan kuma ba a shika kula da wai karanta Harufa na Alƙur'ani ba. A'a, ba wannan shine damuwansu ba. Suna karanta Alƙur'ani, amma kuma babban abin damuwansu fahimtar Alƙur'ani da kuma aiki da Alƙur'ani. Ba wai su gyara lafuza na Alƙur'ani shikenan ya zamanto sun karanta Alƙur'ani ba. An gane ko? Qalilun man yas'alu, kathirun man yu'ti. Masu tambayoyi yan kaɗan suke, masu badawa kuma suna da yawa, inji Abdullahi ibn Mas'ud a zamanin sahabbai. Wato sabida me yasa maroƙa suke da ƙaranci a zamaninsu? Sabida suna da wadatar zuci. Kafin ka ga wai mutum ya fito yana bara ko yana roƙo na wa'yansu abubuwa na duniya, to wannan mutumin sai idan abu ya kai maƙura, ya kai bai da zaɓi, dole ne ya fito ya nuna buƙatarsa zuwa ga waɗansu mutane, to sa'an nan sai ya fito. Amma ba haka nan ba, kamar yadda muke a yanzu ba. An gane ko? Qalilun man yas'alu, kathirun man yu'ti. Masu badawa kuma Allah ya yawaita su a wannan zamanin. Masu ba da sadaka, masu ba da kyauta, Allah ya yawaita su saboda me? Neman lahira. Wa'insu malamai suka ce, wato suka ce ma qalilun man yas'alu, kathirun man yu'ti, wai wa'anda suke tambaya ma akan matsaloli ba su da yawa, saboda mafi yawan su malamai ne. Masu ba da ilimi Allah ya yawaita su, har ma bawo kowa ma ya zama malami. An gane ko? Yutiluna salata wa yuqsiruna al-khutbah. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce suna tsawaita sallah, idan suka tsaya sallah suna tsawaita karatu a cikin sallah gwargwadon wato yadda dokoki suka tsara idan kana jagorantar mutane ko kuma kai kaɗai kake sallah. Musamman idan suna sallah su kaɗai, suna nafilfilu, suna tsawaita sallah. Wa yuqsiruna al-khutbata, idan suka zo za su yi huɗuba kuma za ka ga takaitacciyar huɗuba ɗan kaɗan, amma kuma za ta ratsa zukata, za ta ƙwanƙwasa kowane lungu da saƙo na zuciya. Kaga mutane idan aka halarci wa'azi za a tashi da tsoron Allah. Zamanin sahabbai kenan da tabi'ai. Yubadduna a'malahum qabla ahwa'ihim, su suna gabatar da ayyuka sama da ra'ayoyinsu. Idan ga aikin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya zo, sa'an nan kuma ga abin da zuciyarsu yake so ya zo ya yi karo da wannan aikin, to za su gabatar da abin da Allah ya faɗa. Misali, idan lokacin sallah ya yi, yana cikin hidindimunsa na duniya, sai ya ji Allahu akbar, Allahu akbar, an kira sallah, to zai gabatar da kiran sallah ya bar kowace sana'a tashi. Zai gabatar da aikin Allah, zai gabatar da aikin ibada sama da abin da shi yake so. Ya ce amma wasa ya'ti alan nasi zamanun, nan gaba wani zamani zai zo akan mutane, qalilun fuqaha'uhu kathirun qurra'uhu, malaman da suke fitar da hukunce-hukunce na matsalolin fiqhu a cikin wannan al'ummar za su yi karanci, amma makarantar Ƙur'ani kam Allah zai yawaita su. A zamaninmu ne ko ba zamaninmu ba? Idan ka duba makarantar Alƙur'ani yau Allah ya yawaita su, amma malaman fiqhu fa, malaman da suke gasu nan sun karanta Alƙur'ani sa'annan suna fitar da matsaloli a cikin Alƙur'ani, guda nawa muke da su? Kai, ba ma wai su fitar ba, banda wa'anda suke makaryata, akwai wa'anda suke makaryata sun kai sun maida Alƙur'ani ya zamanto kaman wato kaman ƙarfe, su lankwasa shi yadda suka ga dama. Ba wa'annan ba, wa'anda za su yi fitar da matsala ta gaskiya. Abinda malamai suka fitar ma mu karanta kaɗai a yau ya gagare mu, dan malamai sun riga da sun gama aiki, an fitar da littattafai, an ware kowane babi, kowane matsala an ware mata littafi da babi na musamman. Mu karanta kawai mu fahimta ma ya gagare mu. Idan aka bar mu da Alkur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, mu karanta su, sa'an nan kuma mu fitar da mas'aloli na hukunce-hukunce a ciki, ai mu mun gama halaka. Ba mu da wannan ƙoƙarin, ba mu da wannan fikran, saboda mai son duniya ya mana yawa. Yau zaka ga mutane gaba ɗaya kowanne burinsa Ashe ɗansa ya haddace Alƙur'ani ko kuma ya haddace wani abu na Alƙur'ani, yana karanta Alƙur'ani da tajwidi, shikenan, shikenan, an bar maganar. Ba a maganar hadisi. Magabata kafin ma su Abdullahi, bayan su Abdullahi bin Mas'ud, su Imamuna Malik da ake renawa a yau, wa'yansu malamai da suka samu ilimin su ɗan cikin cokali sun zo suna ƙaryata Imam Malik, suna ƙaryata Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal. Wa'annan a'imma su Imam Shafi gaba ɗaya suna cewa wa'annan wai suna bin son ra'ayinsu, suna ƙaryata su akan fatawoyin da suka yi. Mutumin da bayan ya haddace Alƙur'ani, ya karanta ɓangarori daban-daban na Larabci, sun haddace hadisi, daga wanda ya haddace hadisi miliyan 1 sai mai dubu ɗaruruwa hadisan da aka haddace. A yau za ka tattaro mana malaman nan, da wuya ka samu, kafin ka samu mutumi, kai mu a nan ƙasan ma, kafin ka samu wanda ya haddace arba'una hadis, wallahi abun yana da wahalan samu. Duk wa'annan da suke surutai, duk wa'annan da suke surutai, wallahi idan ka ɗazo su kashe kawai arba'una hadis a karanta maka shi da kai, wallahi da wuya ka samu malami ɗaya ko biyu waɗanda za su karanta maka arba'una hadis. Amma su ne ake tinƙaho wai malamai. Idan aka zo ana maganan ilimi, sai mutum ya ce maka yau ilimi ya yi sauƙi, kana iya ka haɗa dukkan ilmomin duniyan nan. Wai a ganin sau wai ka haɗa ilimin boko da ilimin addini da komai, kai za ka haɗa. Ya za a yi abun ya haɗu? Abinda muka tarar malamanmu a kai, abinda malamanmu suke gaya mana, kuma muka karanta muka tarar hakan har yau har gobe, Alƙur'anin nan ba yadda za a yi ka fahimci wani abu na Alƙur'ani har ka amfana shi abun kirki sai ka ba da lokaci mai tsawo, sai ka ba da shekaru da yawa kana karanta Alƙur'ani. Kowa sanin kowa ne, haddan Alƙur'ani kaɗai ba zai ɗauke ka shekara 1 ko 2 ko 3 ba. Idan kana so ka haddace Alƙur'ani, haddar kuma ta zamanto hadda ta ƙure, hannan haddace haruffan kaɗai, lafuzan Alƙur'ani, banda fitar da haddace hadisai ko kuma matsaloli na abin da ya danganci sauran ilmomi na addinin Musulunci. To shi yasa ya ce, wa sayati alan nasi zamanun qalilun fuqaha'uhu, malaman da suke malaman fiqhu za su yi karanci, amma kathirun qurra'uhu, wato mahaddatan Qur'ani kan suna da yawa. Yuhfazu fihi huruful Qur'ani, ya ce zaka ga a wannan zamanin ana haddace harufa na Alqur'ani. Wa tudayya'u hududuhu, ana kuma wulaƙanta iyakoki na Alqur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wannan zamanin da muke ciki, kathirun man yas'alu, qalilun man yu'ti, maroƙa za su yi yawa, sa'annan masu badawa kuma za su yi ƙaranci. Yutiluna fihi al-khutbatu, khutba suna zaka ga suna yawaita khutubobi, suna tsawaita khutba. Wa yuqsiruna salata, amma sallah idan suka zo, kiftawa da bismillah sun yi sallah sun gama. Yubadduna fihi ahwa'ahum qabla a'malihim, idan son zuciyansu ya zo yayi karo da ayyukan ibada, to za su gabatar da son zuciyarsu sama da aikin ibadan da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta musu. Ku duba ku ga zamanin da muke ciki, yayi mutabaka da wa'annan kalmomin ko bai mutabaka ba? Maroƙa ne ba su yi yawa ba a yau? Ko masu kyautan ne ba su yi ƙaranci ba? Ko malaman fikun ne ba su yi ƙaranci ba? Ko mahaddatan Ƙur'ani ne ba su da yawa? Ko kuma huɗubobi ne yau ba a tsawaita su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce daga cikin alamomi na ilimin malami shine a ga huɗuba takaitacciyar huɗuba, ba a tsawaita ta. Malaman da suka gabata ba sa tsawaita huɗuba. Ku duba ku ga huɗubar da muka tarar malamanmu suna yi a masallatai. Wa'annan malaman da ake cewa malaman gargajiya, malaman zaure da ba su da ilimi, ba yawan surutu ba, ba yawan larabci ba. Menene ake nufi da huɗuba? Kama mutane wa'azi. Mutanen da suke zuwa masallatan Juma'a gaba ɗaya, babu wanda yake jin larabci yake jin huɗuba. Har an wayi gari yau sai dai a fassara huɗuban, a yi rabi da larabci, a yi rabi da yaren da ake ji. Wace iri asara ce? A matsayinka na musulmi za a yi huɗuba baka ji ba. To huɗubobin da suka gabata, wannan huɗubar da aka rena, wanda muka tarar da malamanmu suna yi, wa'annan malaman na zauren, Wallahi abin da ke ciki, inda kana jin Larabci ka ji abin da ke ciki, a yau za ka yi zagaye duk waɗannan hudubobin da ake tattarawa, har na harami, har na harami da ake tsawaitawa, ba ta kai wannan huɗuban wato ƙwanƙwasa zuciya ba da sanya wa mutum taƙwa da tsoron Allah ba. Kalimomi ne kuma ɗaya taƙaitattu ɗan kaɗan, amma abin da ke ciki Allah ya yawaita amfaninsa. A yau mutum zai kawo ɗalibi a yau a gabanka, yana buƙatar ɗalibi ya karanta Alƙur'ani. Mutum ya zauna shekaru gommai yana karanta Alƙur'ani, amma ya kawo ɗalibi cikin kwana 2, 3, wai ɗalibin nan bai iya karatun Alƙur'ani ba. Wai yana so wannan ɗalibin ya koma yana karatu kamar kai yadda kake karatu. Ya abin zai yiwu? Ya abu zai yiwu a haka? Akwai rashin fahimta a tare da mu. Alƙur'ani yana buƙatar karatu kamar yadda Allah ya ce, "Khudhu ma atainakum bi quwwa." Riƙe shi da jiddiya da ƙoƙari da ba da kulawa da muhimmanci. Sa'an nan kuma wazkuru ma fihi, ku rinƙa karanta shi a kullum, kuna tuntuntuni game da abin da ke cikin wannan Alƙur'ani. Wannan shine abin da aka ma Bani Isra'ila wasiya. Hakanan kuma aka ɗau alƙawari da su. Hakanan mu ma Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana game da Alƙur'anin da ya bamu. To yau mun koma tamkar Bani Isra'ila, mun yi watsi da Alƙur'ani, mun jefar da Alƙur'ani, mun koma sai son zukata kawai muke bi. To wajibi ne mu gaya wa kawunan mu gaskiya. Sa'an nan kuma wato za a yi wa'azi, a tsawaita huɗuba, a tsawaita wa'azi, amma za a tashi babu amfani aiki da wannan wa'azin. Wa'azin bai yi tasiri ba. Amma su magabata, idan aka yi wa'azi na minti 5 zuwa 10, ya wadace su, gaba ɗaya sun koma taƙwa, tsoron Allah ya shige su. Wanda yake wani saɓon Allah ma ya je ya daina. Wanda yake wato sakaci akan waɗansu ayyuka na ibada ya je ya kama. Amma mu yau wa'azuzzuka ga su nan, ga su nan ko ta ina, amma kuma ba a aiki da su. Gaba ɗaya an koma sai dai a saurari wa'azi kawai. Idan abu ya zo za a zagi gwamnati, to shikenan, an ji daɗi. Idan za a zagi wasu masu kuɗi, to shikenan. Idan za a kira sunan wani a cikin wa'azi, to shikenan, ana buƙatar wannan wa'azin. Amma wai a ji wa'azi saboda a gyara inda ake kurakurai, wallahi ba ma yi, ba ma yi. Don haka ya zamana wato yutiluna al-khutbata wa yuqsiruna salah. Ana tsawaita wa'azi, ana wa'azuzzuka, amma kuma ba a aiki da wannan wa'azi. To ɗan uwa, mu yi hattara. Wallahi mu rungumi addinin Allah, ko mu rungumi Alƙur'anin Allah. Wannan shine kaɗai zai tsiratar da mu a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Amma a yanayin da muke a ciki, mun koma mun zamanto tamkar Bani Isra'ilan da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu goma na arziki suka butulce. Mu kuma haka Allah ya mana goma na arziki. Siffofin mu gurare daban-daban sun yi muɗabaka da siffofin Bani Isra'ila. Kai, sanin kowa ne a yau yadda muka ɗau Yahudawa da ɗabi'unsu da halayensu, wato abun ya wuce iyaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Allah ya datar da mu. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne dai, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure ne, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon riƙo da littafin Allah da kuma aiki da shi, da iya karanta shi, da kuma aiki da abin da ke cikin wannan littafin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga wato siffantuwa da siffofi waɗanda suke na waɗanda suke masu saɓon Allah da kuma wato Bani Isra'ila. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.